Hey turƙash, a yanzu dai haka wato cikin Balaraba ya riga da ya zube sanadiyar wato wani ɗan hatsaniya da ya faru a tsakankaninta da wato Zubaida. Lalle babu shakka mun san da cewa Balaraba ita ce wanda ta fara takalar Zubaida. Duk da dai already tana da ciki, amma ita bata duba wannan abu ba. Kuma lalle babu shakka mun san da cewa duk wannan abu da yake faruwa fa akwai laifin Hadi. Duba da ganin cewa duk lokacin da irin wannan abu zai faru baya yi musu magana, kawai kallon su wato yake yi su ta faɗa kamar dabbobi. Kusan za mu iya cewa da laifin Hadi a ciki. So kuma matan nasa ga su nan da kishin bala'i. Already Balaraba ta tsani Zubaida, sannan ita ma Zubaida ta tsani Balaraba. So amma dai a yanzu haka sanadiyar wato Balaraba tana da ciki, wannan fa shine dalilin da yasa ta kame wa wato Zubaida gori, duba da ganin cewa ita yan biyu ne a cikinta. So a yanzu dai haka mun san da cewa tana yi wa Zubaida gori sosai da sosai. So gashi kuma an riga da an zo an samu matsala a cikin gidan wato su Balaraba. A nan take wato cikin a Balaraban ya riga da ya ɓare a daidai lokacin da wato za ta shaƙe Zubaida. A daidai wannan lokaci ne kawai Zubaida ta kauce da jikinta, tana kaucewa kawai sai ga Balaraba ta faɗi ƙasa, tana faɗuwa kuwa sai ga jini wato ya fara zubowa daga ƙafanta. Lalle babu shakka mun san da cewa Balaraba idan har ta miƙe sai ta yi wa Zubaida Allah ya isa. Sanadiyar wato wannan abu da ya faru babba ne sosai da sosai a wajen ita Balaraba ɗin. Duba da ganin cewa za ta haifi wato 'yan biyu, sannan kuma ga irin abin da ya faru a kanta sanadiyar wato rigima da take yi da kishiyanta. Da a ce suna zaman lafiya, da kun ga hakan ba zai faru ba. Sannan kuma muka tsallaka wato ɓangaren Maina, shi ma fa Maina yana cikin gagarumar cakwakiya, domin fa yanzu haka wato wata ta gan shi, haka zalika ta fola, sannan ta nuna kan cewa tana son shi, sai dai kuma bata zo ta same shi ga da ga sun yi magana ba. A taƙaice dai za mu iya cewa wannan mata ta turo ɗaya daga cikin wato ma'aikatanta ne domin ya zo ya samu Maina ya yi mai magana akan cewa tana son shi, sannan kuma tana ƙaunarsa. In ba ku manta ba, Maina daman yana son ya ari kuɗi, yana son aron kuɗi sanadiyar wato wannan bashi da yayan Farida ya biyo shi. Wannan shi dalilin da yasa yake so ya ari kuɗi a banki. So a garin haka ne wato a irin wannan bidiyo da aka yi na CCTV kyamara, ita kuma wato wannan mata wanda take riƙe da wannan kamfani da ake ba da aron kuɗi kawai sai ta gan shi. Da ta gan shi ta ga yanayin yadda ya damu wato da damuwar matarsa. Wannan shine dalilin da yasa abin ya matuƙar burge ta, sannan kuma ta tura domin a yi mai wato tayin soyayyarta. Sai dai kuma a daidai lokacin da wato ta tura ba fa a ci sa'a ba. Haka zalika wato wannan mutumin da ya ce yana ɗauke wato da bidiyon Maina a daidai lokacin da yake tsaye shi da wato mama, wanda ɗan kamfai ne kaɗai a jikinsa. Already wannan mutumin fa ya riga da ya caje shi wato miliyan 1, wanda idan har ya bashi ya ce zai goge wannan bidiyo. Sannan kuma Maina ya yi alƙawarin cewa zai bashi, sannan ya ma bashi. Haka zalika wannan mutumin ya goge wannan bidiyo. Sai dai abin da bai sani ba, bai san ko wancan gayan wato yana da wani kwafi ba, amma muna tunanin cewa bashi da wani kwafi, domin dukan alamu yana nuni da cewa gayan like bai ma san waya sosai ba. Kun ga kenan maybe bashi da kwafi, sannan kuma gayan like ɗan shaye-shaye ne. So mama dai ta riga ta rasu, amma kuma ta riga ta bar babban sirri a cikin wayanta. Saboda haka Maina yana cikin cakwakiya, komai zai iya faruwa. Don mun san da a ce fa wannan abu ya riga da ya fita, mutuncinsa, mutuncin iyalansa, mutuncin matarsa gaba ɗaya, mutuncin kowa da yake wato shafe da shi wato sai ya zube. So me kuke tunani game da wannan ƙayataccen shiri? A yanzu dai haka wato Zubaida ta ɗau ƙafa, sannan kuma ta tafi gidan mahaifiyar Balaraba domin ta je ta yi mata wato sannu akan karyewa da ta yi a hannu. Mun san da cewa Balaraba a daidai lokacin wato da za ta gaya wa mijinta abin da ya faru, mun san da cewa ƙarya fa ta yi. Ta ce wata mata ce a Abuja, wato matar wani babba, sannan ita ce wanda ta turo mota da kuma wato convoy akan cewa za a zo a ɗauki mahaifiyarta wato za su je biki. Sai dai kuma ashe ashe fa ƙarya ne, ashe ashe mahaifiyarta tuntuɓe ta yi a daidai wato kwatan da yake ƙofar gidansu, sannan kuma sai ta faɗi. So a daidai wannan lokaci ne aka samu matsala ta karye a hannu. So amma kuma wato Balaraba saboda fasa capacity sai ta yi wato mijinta ƙarya. So sai dai kuma a daidai lokacin da mijin nata wato ya ɗauke ta domin su je wato gidan mahaifiyar nata, lalle babu shakka mun san da cewa sun biya wato ta wajen wani mutum da yake neman su, duba da ganin cewa ana so wato Hadi ya fito takarar sanata a wannan jiha. So wannan shi dalilin da ya sa mutane wato suka yanke shawara akan cewa shine wanda ya cancanta, sannan kuma an ma tura wato sunan Hadi wajen gwamna.
Ya riga da ya zauna da wato da matansa, sannan ya gaya musu abin da yake faruwa. Sannan kuma a daidai wato lokacin da suka biya wato wajen wancan mutumin, a daidai lokacin da ita kuma Zubaida ta ɗau ƙafa ta tafi wato gidansu mahaifiyar Balaraba domin ta je ta tabbatar da abin da yake faruwa. So amma mun san da cewa a daidai wannan lokaci fa sai da Balaraba ta ji kunya a daidai lokacin da suka zo, domin Zubaida sai da ta buɗe komai, sai ta tona asirin komai sanadiyar wato ga abin da Balaraba ta ce mata. So already ita kuma Zubaida ta faɗi abin da Balaraba ta ce mata, sai dai kuma a nan take wato a cikin wannan gidan iyayen Balaraba ɗin suka ce ba haka ba ne, so ga asalin abin da ya faru da su. So hakan ya sa Balaraba ta ji kunya sosai da sosai, ita kuma Zubaida ta gane asalin abin da ya faru. Sannan shi karan kansa Hadi a asiri ya tonu, ya riga da ya gane cewa wato Balaraba fa ƙarya take yi. So a yanzu dai haka me ra'ayinku game da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri? Domin mun san da cewa Tahir yana wajen 'yan sanda, sannan kuma a yanzu haka dai Gimbiya Namshaza ta yi wa sarki magana akan cewa fa an kai wato Tahir wajen 'yan sanda, kuma sanadiyar gaba ɗaya wannan abu da ya faru ne. Saboda haka ta roƙi wato mahaifinta akan cewa a fito da Tahir. Sai dai kuma mahaifinta a nan take mun san da cewa ya ji haushi sosai da sosai. Wannan shi dalilin da yasa ya kira mahaifin Bayan, wato ƙaninsa, akan cewa shin saboda me za a kai a Tahir wajen 'yan sanda, saboda haka a je a fito da shi yanzu yanzun nan. Sannan ko neman Tahir da wato sarki ya ce a yi, ba wai zai cutar da shi ba ne, zai kira shi ne ya yi mai nasiha. So ko da dai za a rabu, ya kasance an rabu ne wato cikin maslaha da kuma limana, domin ba a san abin da gaba zai yi ba. Wannan shine abin da sarki ya gaya wa Gimbiya Namshaza, sannan kuma ya ji daɗi sosai da sosai da wato wannan magana da 'yarsa ta zo ta gaya mai. Saboda haka ne a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Za mu so ku rubuta mana wato ra'ayinku a comment section game da abin da yake faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai taken suna Allura Cikin Ruwa. Mun gode.